Wata sabuwa yanzu-yanzun ƙasar Amerika ta kai wani mummunan hari a ƙasar Iran cikin daren yau. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan hare-hare tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu kullum yana ƙara ɗaukar zafi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya lalle ƙasar Iran ta rufe filin jirginta, ba shiga ba fita. Kuma saboda daidai tana gudun irin waɗannan hare-hare da take tunanin ƙasar Amerika za ta kawo. Saboda kowa dai ya san yanzu cewar lalle dab da sallah ne. To amma yanzu ita kuma ƙasar Amerika take son ta buɗe ma wannan ƙasar Iran wuta. Maimakon wannan hidindimu da za a yi na sallah, kaga sai ta hana kenan. To shi yasa ko da wani lokaci Hausawa suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To lalle wannan maganan shine haƙiƙanin magana na gaskiya. Yau inda a ce lalle wannan ƙasa ba sa wannan yaƙe-yaƙe, to ni na tabbatar za a yi bukukuwan sallah lafiya ƙalau ba tare da wata matsala ba. To amma yanzu kaga ƙasar Iran da su ma ƙasar Amerika, tunda akwai musulmi a ciki, to lalle ba za su ji daɗin bukukuwan sallah ba. Tunda ana irin wannan kai hare-hare, kaga babu ta yadda za a yi kai hankalinka ya kwanta, musamman kamar yadda muke gaya muku, duk wani abu haka in ya taso fa lalle su shugabannin nan ba akan su yake ƙarewa ba, mafi yawanci yana ƙarewa ne akan talakawa. Domin kaga duk wanda suke ganin lalle su masu kuɗi ne a ƙasa, to za ka ga idan an ce ƙasa babu zaman lafiya irin wannan, musamman aka ce maka lalle ana yaƙe-yaƙe, to za ka ga sun kwashe iyalansu a ƙarshe sun bar wannan ƙasa, wanda kuma lalle ba za a ƙara ganin su a cikin wannan ƙasa ba sai lokacin da zaman lafiya ya dawo. In suna buƙatar dawowa sai su dawo. Shi ko talaka za ka ga babu yadda zai yi. Duk irin rikicin da za a ci gaba da yi, to za ka ga wani abincin da zai ci ma kullum shi ya fita ya nemo ne. To kaga ina zai samu kuɗin mota da zai bar ƙasa? Inda wasu za ka ga idan har-haren nan ya yi yawa, za ka ga haka nan mutum zai yanki daji ya ci gaba da tafiya, ya samu duk inda ya ɓulla kawai ya gudun hijira, ya samu wani guri ya tsaya. Wanda kuma a ƙarshe wani ma za ka ga wajen gudun hijirar nan a ƙarshe zai iya zuwa a hanya ya gamu da wata masifa, tunda kowa san yanzu yanda ake fama da 'yan ta'addan nan ko ina. A ƙarshe za ka gudun cewar kar ka tsaya inda kake, wannan yaƙi ya cin maka, ka kama hanya kuma za ka tafi wani guri. A ƙarshe 'yan ta'adda su gamu da kai su kashe ka, ko kuma a'a ka faɗa daji inda za ka gamu da wasu namun dajin, a ƙarshe su kama ka su cinye ka. Duk irin abubuwan da suke faruwa kenan. Wa'innan shugabannin ƙasa biyu, da na Iran da na Amerika, gaskiya ba su yi ma jama'an su adalci ba, domin a halin da ake ciki yanzu kuna kallo har-hare kawai na 'yan bindiga da ake kawowa, mutum dubu nawa ne yake korar su daga yankunan da suke? Shin barantana kuma wanda aka ce maka yaƙi, wanda shi ko hatta yaƙi da kake gani ya fi har-haren 'yan bindiga, wanda idan aka ce ana irin wannan yaƙe-yaƙe, su kansu 'yan bindiga da suke kawo har-hare suna kawo mutane, to su kansu lalle guduwa suke su aje bindigar nasu, domin lalle abin yana fin ƙarfin su. Domin ko da wani lokaci ko su 'yan bindigan da kake gani lalle kullum ana ta fama da su, suna zuwa suna kawo mutane, to dan fa ana zaman lafiya ne su ma har suka samu daman haka. To idan ko aka ce ana yaƙi, to bam ake jefowa, wanda da ɗan bindigan da wanda aka kama gaba ɗaya bam ɗin ne zai iya zuwa ya ƙona su dukkaninsu, ai kaman ba a yi su ba. Abin da zai baka haushi shine wayannan shugabanni dukkaninsu an zaɓe su ne domin su kare dukiyar al'umma, sannan su kare rayukansu. To amma a ƙarshe kaga sun ci amana, tunda aka ce yanzu sun hau wannan kan garakan mulki, lalle daga wannan ya kai ma wancan hari, kullum wancan ya kai ma wancan hari, kullum ana ta kashe jama'a. Yanzu a irin wannan rikici za ka akwai jami'an tsaro da dama wanda za su rasa rayukansu, wanda za ka ga kuma jami'an tsaron nan mutane ne matasa, wanda kuma tun suna yara suka yi karatu domin lalle su je su nemi wannan aiki su tsaya su kare ƙasarsu. To amma kuma kaga mafi yawanci yanzu wannan yaƙe-yaƙe da ake fama da shi, haka su ma za a kama su a ci gaba da kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, tunda wannan yaƙi ne na shirme. Tunda ita ƙasar Iran lalle aka kai mata wancan hari a wancan lokaci, kuma ita ma ta kai wasu hare-hare, take ganin ta rama wasu abubuwa daga cikin irin ɓarnar da aka yi mata. Lalle a ce shi shugaban ƙasar Iran lalle ya kamata a ce ya fi shugaban ƙasar Amerika hankali, wanda kuma lalle ya rungumi kaddara an daina wannan faɗace-faɗace, amma kuma lalle ya ƙirga ya ƙi haƙura. Wanda kuma kuna ganin ko tsakanin Ukraine da Rasha yadda aka dinga faɗa, wanda an daɗe ana wannan faɗa, wanda kuma kuna ganin shi kanshi faɗan a lokacin nan shugaban ƙasar Rasha lalle shi yake da matsala, ganin cewa lalle ƙasarsa ta fi ƙasar Ukraine. To a wannan lokaci shi yasa dinga kai mata harare domin ya tabbatar cewa ya ƙara da wannan ƙasa. Wanda kuma ko da wani lokaci shi irin wannan ko da kana gani a zahiri ka fi ƙarfin mutum, ka tasa shi gaba, kana son tabbas sai ka ƙara da ƙasarsa, to kai fa baka isa ba. Dole duk wani abu da ka gani, tunda ba kai ne ka kafa shi ba, to lalle kuma ka ce zaka iya ruguza shi, lalle hakan iya da matuƙar wahala. A ƙarshe.
Ƙarshe sai dai a taɓa na kai ka kashe shi ya kashe. Domin yanzu da fara wannan yaƙe-yaƙe tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran, Allah kaɗai ya san irin dubban jama'an da aka kashe, Allah kaɗai ya san irin dukiyar da aka lalata. Domin yanzu idan aka ce ana yaƙe-yaƙe tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa, ba ƙaramin masifa ake shiga ba. Kana gani hatta ƙasa wanda suke maƙotaka da wayannan ƙasashe, su ma sai kaga sun samu tawaya ta wani ɓangaren, domin za ka ga akwai kayayyaki da dama wanda za ka ga an shigo da su daga wancan ƙasashe zuwa Najeriya, ko kuma a'a, daga Najeriya za a iya ɗaukar wasu kayayyaki a shiga da su wannan ƙasa da dama. Kuma za ga a'a, akwai wasu ma za ga likitoci ne wanda za su tashi daga nan Najeriya su je ƙasar Amerika, ko kuma a'a, daga Amerika zo na ƙasar tamu Najeriya. To idan aka ce ana irin wannan yaƙe-yaƙe, gaba ɗaya kuna ganin filin jirgin ma kulle shi ake. To barantana ma ka samu dama lalle daga wata ƙasa ka shiga wata ƙasa. Wanda kuma za ga idan ana irin wannan yaƙe-yaƙe, abubuwa da dama lalle suna tsayawa, mutane suna shiga cikin tsanani, mutane suna shiga cikin tsadar rayuwa. Domin za ga duk asalin kamfuna wanda ake buɗewa ake sarrafa abubuwa, idan an ce ana rikici irin wannan, dole kulle su ake. Idan ma ba kulle ba, a ƙarshe za a iya jeho bama bamai gaba ɗaya wannan kamfanin da ma'aikatan ciki dukkan su ƙone. To kaga menene amfanin irin wannan? Kuma su shugabannin da sun san haka, amma saboda tsabar zalunci da kuma ba kishin ƙasar ne a gaban su ba yasa suke ta wannan yaƙe-yaƙe. Amma ni na tabbatar wayannan azzaluman shugabanni, idan da a ce ka kaddara wannan faɗan da ake, lalle ana lalata dukiyar iyayensu ne, kuma ana kashe iyayensu ne da ƴan uwansu, to ni na tabbatar wannan faɗace-faɗace ba zai kawo tsawon yanzu ana yi ba. Ko wannan matsalar da muke fama da ita na 'yan bindiga, ai mafi yawanci za a ga shugabannin nan lalle ba 'yan uwansu ne ake kashewa ba, a'a, ko ba matansu ne ake kashewa ba, mafi yawanci talakawa ne ake kashewa. Amma shi kanshi na tabbatar da a ce yanzu 'yan uwansu da matansu ne ake kashewa, yadda 'yan bindigan nan kullum suke kawo har-hare suke kashe mutane, ni na tabbatar da tuni an ɗauki mataki a kansu. Kuma mafi yawanci za ga ko su yanzu 'yan garkuwa da mutanen nan da suka addabi jama'a, za ga duk lokacin da suka saba wani babban ɗan siyasa ko kuma wani babban mai kuɗi a ƙasa, kakan ga wani lokaci an tura sojoji kai tsaye, kuma kakan ka an tashi an yaƙe su, kuma ga an musu mummunan ɓanna saboda sun riga sun taɓa wani babba. Amma za ga in ko talakawa ne irin mu, sai su kama mutum 1000, amma a ƙarshe za ga babu wani abin da zai faru. Yanzu ku ku gani a jihar Borno, kowa san cewa lalle 'yan ta'addan Boko Haram sun je sun kwashe mata da matan aure da ƙananan yara sama da mutum 600, wanda yanzu tun watan azumi har da shiru kake ji wayannan mutane ba su ke su ba. Duk da a wannan lokaci sun faɗi biliyoyin kuɗin da suke buƙata lalle a ba su, wanda kuma a wannan lokaci sun nuna cewa lalle idan ba ɗauki wannan biliyoyin kuɗi aka ba su ba, wayannan mutane za su kashe su. Amma kuma gwamnatin Najeriya bata saurare su ba. Su kuma ƴan uwan mutane yanzu ba su da wannan biliyoyin kuɗi da ake buƙata wanda za su ɗauka su ba wannan ƴan ta'adda na ƴan Boko Haram, wanda kuma a ƙarshe wayannan mutane da ke hannunsu sai dai in su ga dama kawai su kashe su kamar yadda suka saba, tunda dama sun riga sun saba kashe mutane. In an ɗauki kuɗin nan an ba su ɗaya ne, idan ma ba ba su kuɗin nan ba ɗaya ne, tunda ko an ba su aikin banza ne. Idan ma sun saki wayannan, za su ƙara zuwa kuma su kama wasu. To kaga su waɗancan shi ma za a ƙara zuwa ba da kuɗin ne a ce a sake su. Kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka lalle na ƙin bin dokar su, to shi abin da ya fi kamata kawai in za a yi zo a yaƙe su, a je a yaƙe su lalle a ƙwato wanda suka kama. In kuma an gama ba za a iya yaƙe su ba, lalle a ƙyale musu su. Amma magana ɗaukar kuɗin fansa a ba su lalle ba shine mafita ba, tunda waɗannan mutanen azzalumai ne, duk inda ka ɓulla musu su ma akwai ta inda za su ɓullo. To amma abin da ya kamata shine kawai a tankare su kai tsaye a yaƙe su, tunda ba sun fi ƙarfin hukuma ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Dama mun gaya muku zai wahala su bari a yi sallah lafiya. A yanzu yanzu nan cikin daren nan mun samu labarin sojojin ruwan ƙasar Amerika sun fara kai manya-manyan hare-hare ma sojojin ruwan ƙasar Iran da kuma bakin gaba-gaba, musamman a Bandar Abbas, a yanzu yanzu nan cikin daren nan. A inda aka hango air defense na Jamhuriyar Musulunci yana karewa, amma kuma Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da martani, kuma mun samu labarin har ta nutar da jirage guda uku a cikin daren nan. Wato dai yanzu haka ana nan ana karɓin karɓa tsakanin sojojin tsakanin ƙasar Amerika da kuma sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci, amma akan ruwa. Amma dai ana ganin wasu hare-hare da suke tasowa daga bakin bodar Iraki da Iran kenan, wanda a yanzu haka air defense na Jamhuriyar Musulunci yana karewa, kuma ta fara kai martani, wanda ana tunanin cewa 'yan ta'addan Kurdawa ne wanda suke bakin bodar Iraki, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara martani. Amma babu wani takamaiman hari da ake tunanin cewa daga cikin wa'annan ƙasashen ne. Amma mu mun tabbatar cewa zai yi wahala su yi sallan nan a gama ta lafiya, zai yi wahala, sai dai mu sa a cikin addu'a. Za ma su iya hukumance sun fara ne domin su fara kai hari wasu bangarori, musamman guraren addinai, saboda a ƙara laƙa wa Jamhuriyar Musulunci a ce ita ce wajen mai da martani. To dai gashi na cikin daren nan su suka fara. To kuma wannan farawar da suka yi, muna da yakinin cewa akwai wani mugun shiri da suka yi na ƙoƙarin haɗa musulmai faɗa, musamman daidai lokacin sallar nan. Mu mun riga mun sani. Amma dai a Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka sojojin suna nan suna mai da martani a manya-manyan jiragen ƙasar America, wanda sojojin America suka fara kai mai da martani, suka fara kai hare-hare, kuma mun samu labarin jirage uku an nutar da su a yanzu haka. Kuma ta fara kai manya-manyan hare-hare ga 'yan tawayen Kurdawa wanda suka fara kai mata hari, wanda air defense ɗin ta fara karewa. Amma mu mun tabbatar da wannan.
Wannan sharrin Yahudawa ne da kuma sharrin ƙasar American ɗin, wanda nan gaba kaɗan zuwa an jima ko gobe ko kuma abin da ya kai jibi dai zuwa ran sallah dai, mu mun tabbatar da cewa akwai
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.